Assalamu alaikum masu sauraro, kuna tare da ni Amina Salisu Umar a cikin littafi mai suna Dangina. Wasu kuma suna bacci. Sai da ya gama ya wuce masallaci, bai shigo ba sai 8. Yana shigowa ya ƙara watsa ruwa. Masa ne ya shigo bayan ya fito daga wanka sanye da bathrobe fari, ko sallama bai bai fara, "Ango, ango, ka sha ƙamshi." Murmushi Abu Turab ya ce, "Na san zan yi aure someday or other day, amma ban yi tunanin zai zo da wuri haka ba. Kamar ba ni zan yi aure ba nake ji." Gefen shi dawo ya zauna ya dafa mashi kafaɗa ya ce, "There is time for everything, bro. Allah ya sanya muku alkhairi." Sannan ya miƙe ya fice daga ɗakin. Closet ɗin ɗakin Abu Turab ya buɗe. Kaya ne a jere iri-iri, sai da ya saka under manta ɗin shi, sannan ya ɗauko wata farar shadda, ɗinkin dogon kaftan ne na zamani. Yayi kyau. Sayawa ya tare da ɗauko hula fari da blue da cufflinks ɗin kayan, agogon ya makala. Bayan ya saka hulan a cikin closet, ya ciro turarukan shi masu ƙanshi ya fesa. Sai da ya gama tukunna ya ɗauko baƙin takalmi daga ƙasan closet ɗin ya saka. Ɗauki wayan, "Salamu alaikum Abu." Inda wato Abu ne ya amsa da "Kilewa, alhamdulillah, kun tashi lafiya?" "Alhamdulillah Abu, dama ina so ne in faɗa maka ku shirya da wuri kai da abokanka, don 10 saura yanzu, ku yi hanzari ku zo kar a ɓata lokaci." A natse ya amsa, sannan suka katse wayan. Amma ya kira bayan sun gaisa ta yi mishi addu'a. Su masa ne suka shigo su da yawa, kowa ya sha gayu, su masa har da saka babban riga kamar shi ne ango. Tun daga hotel ne photographers suka fara covering na gida can ma suna yi. Fitowa suka yi suka nufi inda motocinsu suke, su da suka shishige. Motoci ne manyan gaske, su Benz, Range Rover. Convoy suka yi har wajen ɗaurin auren. Tun daga waje yake gaisawa da mutane har suka isa filin da ke wajen gidansu Ajida. Ƙarfe 11 limamin ya yi announcing an ɗaura auren Aliyu da Ajida akan sadakin sisin gwal 30. Kiran Ajida ne ya fara shigowa wayan shi. Kin ɗagawa ya da farko don ya rasa gane haushinta yake ji ko akasin haka. Amsawa ya daga ƙarshe tare da yi mata sallama can ƙasa. "Salamu alaiki zaujati." Wani irin murna take ji kamar ta ganta a gaban shi. Ta saki wani murmushi cikin muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Baby, an ɗaura. I'm officially yours now." Murmushi kawai yayi haɗe da girgiza kai yana mamakin Ajida, ko kaɗan ba ta jin nauyin shi ko kunya. Cikin sanyin murya ya ce, "Insha Allah forever." Za ta sake magana kenan wasu mutane suka zo yi mashi murna. Ce mata, "Hold on wife, za mu yi magana anjima, I'm busy over here." Da murnar sunayen da ya kira ta yau ta katse wayan. Daman mom ta faɗa mata in ya aure ta sai ya so ta fiye da komai. Gashi nan tun yau ta fara gani. Gaisawa yayi da mutanen da ke gaban shi, jama'a sai karuwa suke yi suna mishi murna tare da yi mishi fatan alheri a rayuwar auren shi. Walima suka wuce daga wajen ɗaurin auren a State Hotel. Ƙarfe 1 suka gama walimar su suka wuce airport. Daga nan airport suka yi azahar gaba ɗayan su. 1:45 suka yi boarding plane, ƙarfe 3 daidai suka yi landing a Nnamdi Azikiwe International Airport da ke Abuja. Ba su isa gida ba sai 5 saura. A gajiye shiga bayan an gama kai mutane masaukin su. Bayan sun fitar sun gama cin abinci wajen ƙarfe 3, anti ce ta ce su shirya su je gidan amma ita yau ba za ta samu zuwa ba. In sun je gaishe da sai sun haɗu da Adina. Don gudun magana Batul ko attempting saka abaya ma ba ta yi ba. Wani blouse da skirt na atamfa ta saka, ta samu ƙaramin farin pearl pendant ɗinta da masu kyau su ma ta saka. Ta ɗauki ƙaramin mayafi ta yana a kanta. Addu'a take a gama bikin nan ko za ta huta da yawon nan ita kam. Ba liman suka sa ya kai su. Ƙarfe 4 suka isa gidan. Gidan a cike yake da mutane, kowa na ta hidima. Gaishe su suka riƙa yi har suka isa ɗakin, amma ba su sami ta ba a ɗakin. Ɗakin Farida suka je. Da sauri Farida ta janyo ƙofar don kamar ba ɗakin ta ba. Sai ɗin Abu ta jawo hannun Batul suka yi tana ta, "Batul, ni zan yi aure, ba za a zauna a gida ba. Dubi fa gidan kamar ba shi ba, kuma fa masu aiki na ta gyara amma kamar ba sa yi. Dama haka taro yake, sai an kwana biyu za ki ga gidan ya koma daidai." Suna isa side ɗin Abu, Farida ta murna ta murɗe ƙofar ta shiga, amma ta ita da Anti Amna suna zaune a ɗakin baƙi na side ɗin Abu. Tana yi mata bayanin wani abu, ga robobi na manya-manya a gaban su cike da kaji da snacks. Ƙarasawa suka yi daga ciki. Farida ce ta fara gaida Amma da Anti Amna, sai Batul. Bayan ta amsa gaisuwar ne ta ce wa Batul, "Bitti, sai yau na ganki tunda aka fara bikin nan, lafiya ba kya zuwa?" Sai da sun koyar sannan ta ce mata, "Amma ina zuwa, shekaran jiya ma na je wushe wushe." "To yayi madalla. To yayi madalla, ɗan Stella ma ya kawo kayan ku na dinner, na sa a ɗinka muku, sai ku yi shiri an jima ku je, kun ji?" "To kawai," Batul ta ce, amma ba wai don ta saka zuwan a ranta ba. Suna zaune su amma suna mata bayanin yadda za a kai kayan nan gidan amarya. Miƙewa Farida ta yi ta fita, shigowa ta yi Da wata yarinya ɗauke da plates a hannayensu na abinci. Ajiyewa ta yi ta zauna, yarinyar kuma ta fita cewa Batul ta yi ta taso su ci abinci. Miƙewa Batul ta yi ta zo kusa da ita ta zauna. Ɗan kwalin da ke kanta ta cire ta ajiye daga gefen gadon, sannan suka fara cin abincin. Sallama aka yi a ƙofa, Sadiq ne ya shigo ɗakin, sai da ya gaida Amma da Anta Amna sannan ya zauna. Amma ce ta dube shi ta ce, "Kun dawo Sadiq, ya hanya, an yi lafiya, babu matsala dai ko?" Kai ya girgiza tare da cewa, "Alhamdulillah, amma kun yi ƙoƙari, mutane kamar turo su aka yi a wajen ɗaurin auren nan, komai ya tafi lafiya." Cewa ta yi, "Alhamdulillah, dama haka nake son ji, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya." Dukkansu suka amsa da amin. Farida ce ta ce, "Ya Sadiq, shikenan yanzu ya Abu zai bar zama a gidanmu, shikenan daga shi sai kai, gidanmu zai zama daga Abu sai Amma. Sai ni zan yi abin da nake so." Dariya ma ta bashi, ya ce mata, Zama gadin gidan zaki yi ashe? Ai ni ma sai kin riga ni barin gidan nan, waye ma zai barki ki zauna? Next year ke ma by now mun je Maiduguri har mun dawo." Ɓata rai ta yi tare da zumburo baki ta ce, "Amma kin ga ya Sadiq ko?" Kamar ba ita ta fara hiran ba. "Sadiq, ka daina damun ta, tana cin abinci." Dariya yayi ya miƙe. Dariya ya miƙe ya ce, "Amma bari in je in dawo." Ta ce, "Okay, sai ka dawo." Batul ji ta yi sun burge ta, ina ma tana da yaya ita ma, amma irin Sadiq ba irin ya Abu ba. Da shi ba ma a ganin dariyan shi. Sadiq na fita ya hanyar su ya haɗu da ango, tsai da shi ya ce, "Abu ya shigo gida ne? Na ganka a side ɗin shi." Ce mishi yayi, "No, amma na ciki, daga wajen ta nake." Ce, "Okay, let me get to her." Kofan falon Abu ya buɗe, yana saka kafa Batul da ke ciki ta ji gaba ɗaya ta zama restless, bugun zuciyarta ya fara. A hankali ta riƙa tuna abincin da ke bakinta. Ƙofar ɗakin da suke ya tura ya shigo. Cak komai ya tsaya Batul don bata yi expecting ɗin shi ba at this time. Ƙanshin turaren shi ya cika ko ina ɗakin da sallama ya ƙaraso ɗakin yana ƙare ma mutanen ciki kallo. Sannan ya zauna a gefen gado. Gaishe da Amma da ke ta binsa da kallo ya yi, ta amsa tana masa sannu da zuwa. Sannan ya gaida Anta Amna da ta dage sai tsokanar shi take. Farida ce ta gaishe shi ba tare da ta kalle sa ba, ba yabo ba fallasa ya amsa mata. Sau ɗaya ya kalli inda Batul take ya ɗauke kanshi, ita dai bata ce mishi komai ba. Gashi nan dab da ita ya zauna, zame hannunta ta yi daga plate ɗin ta ce wa Farida ta ƙoshi. Abu Turab na kallon Amma ya ce, "Amma, amma ina son abinci, ban yi breakfast ba yau throughout, bari in ci lunch." Ga yamma ta yi. Anta Amna ce ta ce, "Wannan duk ɗokin zama angon ne ya hana ka cin abinci." Tana dariya ta yi maganar, bai ce mata komai ba sai murmushin da ya yi don ya saba da tsokanar Anta Amna. Shi bai taɓa haɗa uwa da anti ɗin shi mai tsokana kamar ita ba. Amma ce ta dubi inda su Farida ke cin abinci, ta lura da Batul ba ta cin abinci. Tambayan ta yi, "Bitti, ya aka yi ne ba kya cin abincin?" Murmushi Batul ta ƙirƙira ta ce, "Na ƙoshi amma." Ce mata ta yi, "Bitti, ɗauko wa Abu abincin shi a falo, yana nan na shirya akan tray zaki gani." A sanye ta miƙe tare da cewa inda ta ajiye ɗan kwalinta ta zuba ta duba za ta ɗauka, ta ga a kai ya zauna. Bata ce mishi komai ba, ta yi hanyar falo. Binta ya yi da kallo har ta ɓace, sannan ya ɗauke idon shi tare da taɓa baki. A ran shi ya ce ba ta son rufe kanta don ya sha ganin gashinta on several occasions. Miƙewa Amma da Anti Amma suka yi suka fita don sun gama abin da za su yi. Turowa kawai za su yi a ɗauki kai. Inda Farida take zaune ya duba ya ga tana ta faman dambe da ƙashi. Ɗauke kan shi daga kallon tare da jan tsaki. Can ya sake duban ta ganin bata ma san yana yi ba sai fama da ƙashi take. Bayan ya ga naman mai yawa a plate ɗin yasa ya zabga mata harara ya ce, "Ke, in ba za ki ci abinci ba nan tashi ki fita. Kin zauna kina ta kokowa da ƙashi, ko ina za ki kai na cikin plate ɗin?" Zumburo baki ta tare da kinkimin plate ɗin abinci da ta yi waje. A ranta tana faɗin, "O masifaffe mutum, ran auren shi ma sai yayi masifa, ko ina ruwan shi da ƙashin da nake ci, oho." Ta fice abinta, ya bi ta da harara. Bayan few minutes Batul ta shiga ɗakin kinkime da babban tray, saura kaɗan ta saki tray ɗin don wani irin faɗuwa gabanta ya ganin shi kaɗai ne ɗakin. Kan shi ya ɗago ya ganta tsaye, ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake yi a wayarsa. Ganin ta fara gajiya da tsayuwa ne ya sa ta ƙarasawa, jiki a sanye ta shigo a gaban shi ta sunkuya ta ajiye tray ɗin. Shi kuma gashin kanta da ta yi parting ɗin a messy bun yake kallo, yadda suka yi curls wasu na lilo ya zuba wa ido. Ɗagowa sai tana tsungumen daga tsugunnen da ta miƙe tsaye. Tsayawa ta yi a kan shi tana so ta ce yana zaune a kan ɗan kwalinta za ta ɗauka, amma ta kasa buɗe baki. Bin ta yi da kallo ya ce, "Wa zai zuba min abincin? Kin wani ajiye kin nemi waje kin tsaya kina kallo na. Common sense ɗinki bai baki cewar ba dungure min abincin zaki miƙe ba?" Mata bata kula shi ba sai wani haɗa rai da ta yi ta tsuguna ta ɗauki plate da serving spoon kanta a ƙasa ta ce mishi, "Me zan zuba maka?" Ba tare da ya kalle ta ba a taƙaice ce, "Anything." Gima ta zuba mishi a plate ɗin, daga gefe ta saka mishi scrambled potato mai cheese sai kuma a wani salsa. Kallonta kawai yake har ta ɗago kai tana kallonsa ta ce, "Ya isa." Bai bi ta kanta ba sai sunkuyawa da yayi ya ɗauki abincin ya fara ci a hankali. Ɗagowa yayi da kanshi ya ganta tsaye Tana fidgeting yatsunta kamar za ta yi magana. Kallon ta shi ma ya tsaya, sai dai fuskarsa a ɗaure. Sunkuyar da kanta ta da sauri, shi kan bai fasa kallonta ba, sai a nan ya kuma lura da yarintarta. Ƙarama ce sosai, ya faɗa a ranshi a fili, kuma cikin dakewar murya ya ce mata, "Get me a bottle of water." Ba musu ta je ta ɗauko mishi, ya bi ta da kallo har ta buɗe fridge ta ɗauko da kallo. Ta ɗauko ruwan kan ta juyo ya maza ya sunkuyar da kansa, ta ƙaraso ta miƙa mishi hannu, ya sa zai karɓa, ta ji hannun shi cikin nata. Maza ta yi ta saki ruwan ya faɗa a ƙasa. Kallon ta yi tare da jan ɗan ƙaramin tsaki ya ɗauki ruwan shi. Ganin ta kasa mishi ido, ta kasa mishi maganar ɗan kallonta ne sa ta kawai ta fita haka. Juya wanda zai yi za ta bar wajen, kawai ta buge tumbler da ke wajen, a take suka tarwatse a wajen. Ba ƙaramin rikicewa ta yi ba daga ƙafa, da sauri za ta matsa daga wajen ta taka ɗaya daga cikin broken glass ɗin. Wani ƙara ta saki ta tsugunna a wajen, wani mugun kalla yake jifa mata kamar zai make ta. Ita ko duk tsorata ta saka kuka. Ganin jini a ƙafarta ne ya sa shi ajiye abincin hannunsa a gefe, da sauri ya miƙe. Tunawa da yayi da lokacin da yake ƙarami suna London and tana koya mashi homework ɗin shi, ya ɗauki blade ya yanke hannun shi da shi. Ruɗewa ta yi sosai har idonta sai da ya cika da hawaye. Ta yi mishi treating hannun har sai da ya warke tukuna ta fara barin shi yana yin abu da kanshi. Ƙarasawa inda take ya tsugunna dab da ita har tana iya jiyo numfashin shi a fuskanta. Ga ƙanshin turaren shi ita yayi mata yawa. Hannun shi ya sa zai janyo ƙafarta, ta yi maza ta janye. Tsaki yayi tare da janyo ƙafan yana dubawa. Glass ɗin da ya maƙale da ƙafan ya sa hannu ya cire. Wani ihu ta sa tare da ƙanƙame shi. Shiru ya ji yadda heartbeat ɗinta ke bugawa da ƙarfi, idon ta buɗe ta ji zafin ya ɗan yi sauƙi, da sauri ta sake shi ta matsa baya. Ganin ta kwance a jikin shi, tashi ya koma gefen gadon ya zauna. Yunƙurin tashi ta yi ita ma za ta tafi, ta kasa. Wani ƙara ta sake sawa, tasowa ya dawo gabanta ya miƙa mata hannu alamun ta riƙe, ya miƙar da ita. Ɗauke hannayenta ta yi, haushi ne ya sa shi sunkuyawa ya ɗauke ta cak, sai jin ta yi jikinsa, ta ware ido ganin abin da ya yi ƙoƙarin sauka ta fara yi daga hannun shi. Haɗa rai ya yi sosai ya zuba mata idon shi masu kama da na masu jin bacci. Hawaye ne maƙale idonta suna shirin zubowa, ce mata yi, "Still, still, ciwo kika ji, ba za ki iya tafiya ba. I'm helping, ki tsaya in gama o ki sha mari yanzun nan. Ina wasa da ke ne?" Yana hararanta ya ƙara maganar. Shiru ta yi ta daina ƙoƙarin saukan da take, sai dai ba ƙaramin faɗuwa gaban ta yake ba. Toilet ɗin ɗakin ya shiga da ita ya ajiye ta a bakin bathtub shower, ya janyo ya kunna ruwa yana zubawa a wajen tare da sa hannu yana wanke jinin da ya fara bushewa a wajen. Rintsa ido ta yi ta dafa su saboda zafin da wajen ke yi, sai da ya gama ya sake ɗaukan ta cak ya fito da ita daga ɗakin. Ya fito da ita ɗakin, akan kujera ya kwantar da ita. Ɗakin Abu ya shiga ya ɗauko first aid kit, dab da ƙafanta ya zauna ya kamo ƙafan ya shiga gogewa da spirit da cotton. Ido ta rintse tsabar azaba, ta riƙe hannun shi da sauri, sai kuma ta sake kuka. Hannunta da ta riƙe shi da shi ya bi da ido. Ɗauke hannun yayi daga jikin shi ya ci gaba da abin da yake yi. Zafin ne yayi yawa ta ce mishi, "Abu, don Allah ya isa haka, akwai zafi." Duban ta ya ga hawaye take sosai, ce mata yayi, "Clean your face and close your eyes, it won't hurt. Beside, raki ne ya maki yawa." Hakan ta ta riƙe mashi riga har sai da ya gama dressing ciwon. Tashi ya yi daga wajen ya gyara mata kafan ta kwanta comfortably. Juyawa ya yi zai fita, ta ce mishi, "Ya Abu, don Allah ka kira min Farida." Tsayawa ya yi cak ba tare da ya juyo ba, jin ta kira sunan shi sai da ya ji abin da take buƙata, ba tare da ya juyo ba ya ce an ƙi. Fita zai yi daga ɗakin kenan Farida ta shigo tana ihun, "Batul, me kika tsaya yi tun ɗazu? Ina jiran ki zo ki ga kayan da aka yi mana." It's ke bata ƙarasa ba ta yi maza ta riƙe baki ganin ya Abu a tsaye. Dariya ne kawai Batul ba ta yi ba ganin yadda ta taho. Ye magana a tsaye ta ƙarasa wajen Batul ta ce, "Me ya same ki? Aka yi kika ji ciwo har haka daga fitana? Shut up filthy mouth and clean up this mess kafin in dawo." Yana kaiwa nan ya sa kai ya fita. Da rara ta bisa sannan ta duba Batul ta ce, "Shi ya ji miki ciwon ko? Ai na sani, kuma in ya ga mutum ya ji ciwo ya fi kowa damuwa. Garin yaya?" Kai Batul ta girgiza ta ce mata, "Ba shi ne fa ya ji ciwon ciwo ba, ni ce na fasa tumbler da na ajiye. Dama an ce everybody will be the first victim of his own corruption. Gashi nan ni na fara ji wa ciwo." Tausaya mata Farida ta yi ta ce, "Sannu." Tambayan ta Batul ta yi, Me kike faɗa ne da kika shigo har da su?" Ta ƙarashe maganin tana mata dariya. "Kayanmu ne na dinner ya yi kyau sosai, both the material and the style ɗin sun yi kyau sosai, sai ma mun saka tukunna." Ce mata ta yi, "Dinner sai ko? Ni yanzu ina daga kafan zuwa dinner?" A ranta kuwa hamdala ta yi ta samu rusasshen excuse da za ta ba da don dama ba ta son zuwa. A hankali Farida ta ce, "To ni ma ba zan je ba tunda ba za ki ba." Ido Batul ta wara ta buɗe baki ta ce, "Kin san me kike faɗa?"
Dan ba zan je ba ke ma ba za ki je ba? Ai sai in sa Amma ta tura ki dole, bare da ita ma za a dole ki je. Dariya Farida ta sa ta ce, "I won't miss it for the world. Wasa ma nake yi, zan je, ke ma kuma za ki je yarinya." Kamin ta bata amsa Amma ta shigo ɗaki. Ganin Batul a kwance yasa ta hanzarin ƙarasowa inda suke. Tambayan da ta shiga yadda aka yi ta ji ciwo. Faɗa mata ta yi gaba ɗaya, sai da ta gama ta ce mata, "To yanzu ina Abu Trap ɗin? Shine dan baƙin hali ya fita ya barki ke kaɗai, kuma ai kuma bai zo ya sanar da ni kin ji ciwo ba. Yanzu ya fita." Amma Batul faɗa mata taimaka mata suka yi ta tashi har toilet suka je da Farida ta yi alwala ta fito dan kaɗan take ingisawa. Sai dan Amma suka koma suka yi sallah suka fara shirin zuwa dinner. Fara shirin zuwa dinner dan Amma ta ce babu abin da zai hana ta zuwa, har da ɗan hawayenta don ba haka ta so ba. Shiri suka hau yi bayan sun yi isha da magariba ɗakin Amma suka zauna suna dudduba kaya. Lace ne purple mai ɗan ratsin ratsin grey mai kyau. Grey mai kyau, ɗinkin ya amshi sosai, iri ɗaya aka yi musu. Sai da suka gama Amma ta dubi Batul, "Bitti, kun yi kyau amma babu sarƙa da ɗan kunne. Ke Farida, ya baki bata ba? Sai ki saka ke kaɗai." Hararan Batul Farida ta yi sannan ta ce wa Amma, "Amma, kin ga jewelry box ɗin ma fa a gabanta, na ce ta zaɓi wanda za ta saka ta ƙi ba zai ta ƙi wai ba za ta saka ba." Amma cewa ta yi, "A'a Batul, ba zai yiwu ba. Ina aka taɓa gayu babu ɗan kunne?" Miƙewa ta yi ta buɗe closet ɗinta ta fiddo wani ɗan akwati ƙarami mai kyau kamar chest box na katako. Sai da ta zauna ta buɗe shi ta fiddo wasu set ɗin ƴan kunne da sarƙa masu kyau da abin hannu da zobe na azurfa har da agogon shi ta miƙa wa Batul, "Ungo musu, saka wannan." A kunyace Batul ta karɓa ta saka, kamar wasu diamond ta saka haka ya dinga haske saboda tsabar kyan da ya. Sai da ta saka Amma ta dube ta ce, "Masha Allah, ko kefa." Wasu mata ne suka shigo, dukansu sun yi shiga ta alfarma cikin kayansu masu kyau, har da Anta Amna a cikinsu. Zuwa ta yi kusa da Amma tana ce mata, "Amma, motocin sun zo, sun ce a shirya a fito." Ta ce, "To sai ki je ku fara tafiya, ni Sadiq ne zai kai ni, ku tafi tukunna." Farida ce ta fara fita motan farko ta bi Batul da ke ɗingisawa, kamin ta je motocin sun ƙare. Dawowa ce ta cewa Amma babu motocin sun tafi, a ranta tana murna, Allah ya sa babu wanda zai dawo. "Ba damuwa, bari in Sadiq ya zo sai mu tafi tare." Ta ce to. Ta hau gado ta kwanta. 8:15 Sadiq ya kira Amma ta ce mata ya iso. Yana jiran ta. Wasu 'yan mata ne sun sha kyau, su ma za su wajen dinner, suka ce mishi tafiya zai yi, ya ce eh, amma Amma ya zo ɗauka. Suka ce mishi tunda ita kaɗai ce bari su shiga don har yanzu motocin suke jira su dawo gaba ɗaya. Bayan sun yi paying saura seats ɗin gaba kawai tare da Batul Amma suka sauka. Riko da hannunta a hankali suka taho saboda ciwon da ta ji. Sai da suka zo Amma ta ga mota a cike, ce mishi ta yi, "Sadiq, ya aka yi haka? Ina Batul ɗin za ta zauna?" "Amma ban san da Batul ba, shi yasa na ɗauke su." "Shikenan, ku je da Batul ɗin, bari in kira Alai ya zo ya sauke ni. Mutanen da ya kai ya dawo ɗauke ni." Bitti, shiga ku je. Batul dai na tsaye tana ta addu'an Allah ya sa ma kar a samu space ɗin. Cewa Amma ta yi, "A'a Amma, ke ki fara tafiya, ni sai a sa driver ya kai ni, ko Ahmad ne sai in kira ya kai ni." Bata rufe bakinta ba amma ta hango Abu Trap yana tahowa. Cikin tafiyarsa ta ƙasaita yana ya nufo inda suke yana gyara hulan kanshi. Kamshin turaren shi gaba ɗaya ya baza wajen. Bai ma lura da su a wajen ba sai da ya ƙaraso ya ji muryar Amma, ya ɗago ya dubi inda suke ya ce mishi ta, "Yauwa Abu, ka shirya ko?" Ya ce, "Eh Amma, yanzu zan wuce, suna ta jira na." Ce mishi, "To ga Batul nan, ka tafi da ita, ba na son barin ta ita kaɗai. Ai gida ni za mu tafi tare da Sadiq." Batul da kanta take sunkuye a ƙasa tana wasa da abin hannu da Amma ta bata ɗazu, sai saurin ɗagowa ta dube shi. Binda Amma ta ce. Ido huɗu suka yi da daka mata harara tare da ɗauke idon shi daga dubanta. Cewa ya ce, "Amma, sai fa na je hotel mun haɗu da su masa da sauran friends ɗina tukunna mu biya in ɗauki Aji da tabi Sadiq kawai, ke sai mu tafi tare." Amma ta ce, "Ka ji ka, ina ni ina wannan yawon da ka lissafa, gara dai ita kuje da ita kawai. Kuma ai Aji da ba dukan motar za ta cinye ba da kake cewa za ka ɗauko ta, iyaka ta zauna a gaba, Batul ɗin ta zauna a baya." Wani irin ɓacin rai ya ji gaba ɗaya ran shi, wai me yasa Amma ke son haɗa shi ne da yarinyar nan ko da yaushe? A taƙaice ya ce, "Mu je." Sannan ya juya ya nufi wajen motarsa. Amma ta ce Batul da ke tsaye, "Bitti, ku je kin ji?" A hankali ta fara ɗingisa ƙafarta ta isa wajen motar. Wani tsaki ya ja gani da take tafiya kamar mai tausayin ƙasa. Sabuwar Lambo ce baƙa ƙirin mai tint glass Buɗe gidan gaba ta yi ta zauna, ya ga ya fusgi motar ne ya tsorata ta, ta yi saurin sa hannunta ɗaya cikin ƙofa, ɗaya a wajen handbrake, tana neman wani abin da za ta riƙe. Jin hannunta ta yi akan nashi. Da sauri ta janye nata hannun ta dafa gaban motar sai da suka fita tukunna amma ma ta shiga na Sadiq suka fita. Gudu yake yi akan titi kamar shi ya shimfiɗa, tsabar tsoro har wani zazzaɓi ne ta ji yana son kama ta. Sanyi take ji sosai, hannu da saka ta rage AC da ke a cikin motar. Ganin ta rage AC ne ya sa shi juyawa ya dube ta ya ce, "How dare you, ina miki wasa how?" To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.